Allah ya baka ƴaƴa irin wannan, amma saboda mugun hali duk su dare su barka.
Ko kuma saboda mugun hali irin na mahaifinsu ba.
Me kace?
Na ce Allah ya da maka da su lafiya.
Ƙarya kake. Cewa ya mugun hali irin naka.
Haka kace? Kace tafi. A ɗauka.
Muna jin ku, ku yi bayani. Dan Kwambo.
Na'am.
Ga dukkan alamu wayannan ba za su faɗi gaskiya ba.
Taurin rai gare su.
Yawwa, mu karere ya su mu zuba a rijiya mu rufe.
Kawai.
Ya dokobo, ko ta sa mata taya, ta babbaka ta ta je ta zubar da su.
A bawan Allah, kana musulmi. Dan Allah dan annabi a ce ka banka wa musulmi wuta.
To
sai ka ce na akuya. Yau ko da akuya za a banka masa wuta, ai sai an yanka shi za a ma banka masa wutar. Dan Allah da annabi a taimaka a ƙyale mu da rayuwar mu dan Allah da ga dan shege da ya ja mana masifa.
Ƙarya kake munafiki. Kai kada ko na ai.
Ina bazuka?
Ga nan.
Kaga ba za mu kwanan tsaye mu kuma zo mu wuni a tsaye saboda tuhuma wa'annan mutane ba.
Wannan gaskiya.
Abin da za a yi, zan sassara su. Sannan biyo ta wannan gunduwa gunduwa za a yi musu. Sai a ɗebe su a zuba rijiya, sai in bi ta wannan ɗebo fetur ko kalanzir a zuba a cikin rijiya a saka jarka sai a ƙyatta wuta.
To Allah ya saka maka da alkhairi dan rayuwar Legas da kai mutum dubu nawa ka kashe bari wa'annan yan ƙaramin alhakin kiyashan.
Har yanzu akwai kaburbura.
Na gode.
Dan Allah ya annabi ku yi haƙuri, wallahi za mu faɗi gaskiya, na rantsi da Allah za mu
faɗi. Kwara gaba da ran.
Ƙarya kake, ba faɗa gaskiya za ka ba. Ina zuli da kuma na jarka fetur ɗin nan. An fasa zuba ma janareta.
To shikenan.
Dan Allah dan annabi dan girman manzon Allah dan Allah dan annabi ya haƙuri dan Allah kai mallan gaibu da Allah ka sa baki man kai ne mai dan mai imani a gurin nan.
Ni kake kira da malam gaibu? To ba sunana malam gaibu ba, sunana malam Zaidu.
A kin ji maganar banza.
Mu ne ma ba mu da imani? To shikenan. Tunda kun ce ba mu da imani sai mun nuna muku rashin imani yau ɗin nan. Wallahi yau sai mun babbake ku.
Kai, ku faɗi gaskiyar wannan lamari. Wallahi in ba haka ba Allah sassara ku zami.
Wato abin da ya faru tun a gidan prison muka ji akwai gwalagwalai. Kuma shaidan ya tunzura mu mu zo mu halaka ku mu kwashe wannan gwalagwalai. To kuma maimakon mu zo mu rabu da ku mu ci arziki, kuma shaidan da ya ritsa mu aka zo ka sha ya ritsa mu, taimaka mana.
Wallahi ni ya tunzura ni, ni ba ruwana a cikin abun, shi ya tunzura ni an gaza ni ya sa ni wannan tun a cikin gidan burzin din, ya ce mu kashe wannan, ya ce mi wannan mi wannan.
Munafiki ƙarya kake, bakin ku ɗaya, bakin ku ɗaya.
To
wane irin to? Mahaukata ma sun san magana gwalagwalan nan.
Shikenan zance ya ɓaci.
Ƙwarai kuwa.
To ba wannan ba, mu fa a yanzu ba mun riga mun shiga extra time ba. Penalty ya rage mana. Ainihin gwaskayen sun kwashi gwalagwale sun yanka. Mu kuma gashi wa'annan sun zo su ma suna nema su tafi da namu.
Yanzu me shawara, me shawara? To kun yi shiru, babbake su za mu koko sassalatin za a yi.
Kai gurgu kai magana man don Allah a taimaka mana.
Da ta tafi ta yi mana masa shiru.
Kai idan ka sake cewa ɗan uwana gurgu wannan abin wallahi sai na farfasa maka kawuna da shi.
Ba nan arziki ba ne.
Kai ba na arziki ba da kaza na wannan bala'in.
Ya akai.
Yanzu abin da za mu yi, tunda shawara aka nema.
Haka.
Mu koma gefe mu fara tattaunawa.
Shawara kuma? Shi ne shawara ba a nan ba sai kuma an je waje. Yankan kashe mu ba za su.
Sai dai su kashe ka Allah.
A ina?
A nan din.
A kashe mu dai.
Malam gurgu a sa
ba. Ba da ta daina fada mata wannan gurgu ba. Ko ita ne ta karya ta.
To, na ga ka jawo ni me?
Yayi dan Kwambo.
Na?
Magana ta gaskiya. Da ka ji na ce zo mi sirri mu tattauna. Kaga wannan harkar ni wallahi ta ishe ni.
A'a bazuka. Kar ka je a biya kusa gab Ka je can ka gudun gara kuma ka faɗa mazago. Ni na ɗauka shawara akan waɗannan mutum biyun ne, Rasha da Madaki. Ai riƙe su zami gam. Tun da har suka san sirrin maganar gwal ɗin nan, za mu iya riƙe su don su nemo mana inda su Burema suke.
Dan Gwambo, ni fa na gaya ma harkan nan ta ishe ni. Akwai wani abokina da ya kira na Abuja. Ya nema mun mafita. Zan kuma ji in san yadda zan yi.
Ƙarya kake bazuka, bakin kuɗi da su Burema.
Billahi lazi la ilaha illa huwa, kaga ban taɓe maka rantsuwan nan ba, ba zan ma ƙarya ba, ni taranka ne kai goma ne. Yanzu idan da harkar nan za ta faɗa, ta tuntuna ta faɗa. Yau ina Indiya, tun da Indiya ya bar mu yake ci gaba kullum, shi yake turo mana da kuɗi ƙarshen ƙasƙanci maimakon mu mu tura wa Indiya.
Yana can yana ci gaba.
To ƙara in je nima nema mana mafita.
Bazuka, zai ci yakka ta daina da wurwura ga ake da samu abin nan. To idan kuma aka samu, kai ya za a yi da naka kasan?
In har Allah ya sa harkar nan ta faɗa, magana kaso na ka kira wani a waya, zan cire maka ɗan wani abu a cikin kasan in na karɓa a hannunka.
Kai bazuka, ƙarya kake, akwai abin da ka shirya. Ka sani duk inda ka shiga a duniya na fi ka yawon duniya, wallahi zan gano ka. Kuma abin da ka shirya in zai bayyana ne.
Ita gaskiya guda ɗaya ce, daga ƙinta sai ɓata.
An gama.
Ni ƙara in nemo kaina mafita, na gaji da sarawa kare ciyawa, na san ba zai ci ba.
Ya aka yi?
Ka san menene ya ɗan ƙwambo?
A'a.
Ina zaune wata shawara ta faɗo min yanzu.
Na jinki.
Ka ga waɗannan mutanen yayi ɗan ƙwambo? Bai kamata fa mu ɗauki doka a hannunmu mu kashe su ba fa. Gara mu yi amfani da su domin biyan buƙatunmu.
Ki da lashen wa'annan shashashen amfani mai za su yi mana mun ba su.
Yayi ɗan ƙwambo, tun da waɗannan karnukan suka ci amananmu, Burema da na Allah, ba mu san fa a ina mu matsayin mu ba yanzu, ba mu ga tsuntsu ba mu ga tarko.
To kin san ni da abin da na so a yi da Malam Zaidu, a yi addu'o'in nan da 'yan dabaru kawai shi na gani.
Yayi ɗan ƙwambo, kaga wannan sabga? Kai yanzu da ka zauna baka tunani ya aka yi Rasha da Madaki suka gane gidan nan ba? A ɓoye na saka wannan obin ne ya bani gidan nan. Na rasa ta yadda aka yi suka gano ni a gidan nan.
Matsiyata warai, wallahi sai da shi kai magana nan abin ya faɗo min a rai.
Duk mutumin da zai iya gano inda muke cikin ƙanƙanin lokaci kuma ya gano mishan ɗinmu a kan su Burema a kan wannan gwal, kai a naka tunanin ba zai iya yi mana bimbini a kansu mu gano inda suke ba?
Za su iya.
Yaya ɗan ƙwambo, ka dai yi tunani, ka yi amfani da hankalinka. Kana kallon wannan Rashan abin da bazu ka yi gaya mana a kansa. Ya ce duk wani cuta da kurfa-kurfa na lungu da saƙo babu inda bai sani ba saboda tsohon dillali ne.
Haka ne.
Shi kuma Madaki duk wata sabga ta cuta a damfare ka a na ƙasar da kai, in muka ta Madaki a cikin sabgar nan ba komai zai tafi daidai.
Kai dole. Yanzu fa kuma na yarda da ke 100% saboda kin kawo shawara, amma ba kya jin kada mu je kuma mu ƙyale su mu sake su su ƙere.
Yayi ɗan ƙwambo, duk abin da ya sa mu imu imu ba mu watse ba, to su ma fa idan suka ji wannan mishan ɗin namu wallahi ba gudu ba ja da baya.
Kai Zuli, gaskiya kin zo da tunani. To amma kafin nan bari in je in nuna masa gwarzo ne in tsorata su in firgita su don su sanya za su yi mana aikin. Sai mu zauna lafiya da su.
Ato.
Ai za wani lokaci ko mun ya faɗa sai mu shirya. Yanzu inda waɗannan sakarkarin ne sai su ce ba su yarda da hakan ba.
Sai hali ya zo ɗaya ake zama guri ɗaya, kuma ga baki ɗayan mu nan tare ne na ci ma zaune. Ba mai sisi tsakanin mu, ba uwa komai, kowa yana jiran shi ma fa ya samu ne a cikin wannan sabga.
Bari in je in ƙarasa bacci. Kar fa ki bari wani ya zancen nan.
Waye zai ji wannan sabga? Haɓa da Allah.
Yanzu duniya ta lalace.
Au, Baba, ashe kana waje, shi yasa na hau saman gaishe ka ban ganka ba.
Eh wallahi mun dan zaga ne. Shan iska.
Sai yanzu ma karatu ake yi ne haka? Ai gwara dai a samu dai a yi ko abun kan naki sa dawo zuciyanki.
Hani, kin san cewa ko kin kware a tura keken nan? Gaskiya idan kina turawa sai ji tamkar ina cikin wani irin shauƙi ne akan jirgi. Gaskiya tun ba ma idan kika zace ta wajen inda muka bi nan ta wajen swimming pool ɗin nan ba, wannan gargadan sai ina jin wani ƙashin baya na kaman ana ta samun dai a cikin jirgin sama. Hani, kin san ba don kar a ce na wahalar da ke ba, da san ce Taska ya daina tura ni, ke ce kullum za ki ringa ku tura ni. To amma gaskiya gaskiya baran kyauta maki ba.
To ai ka san shi namiji ne, ni ko mace ce. Kuma shi Taska anyhow fa yake fa tura ka fa, ba ruwan shi ba, amma ka gani ba na son duk abin da zai same ka. Sani ke kunka.
Na dora da haka, na dora. Hani. Ya dai?
Wallahi sweet, zuciyata ne na ji tana tashi.
Ai sai a samo miki magani yanzu yanzu nan ko?
Ba magani nake so ba.
To me kike so?
Shawarma zan ci.
Kwantar da hankalinki, yanzu Taska zai je samo miki.
Salamu alaikum. Masoya, tsuntsun soyayya ya taso ya zo yawon duniya. Aje Azima, barka ne. Ɗan Alaji.
Ina za ka samu mata sharwama?
Shawarma Alaji. Ina za a samu shawarma da sassafen nan? Ai duk wanda suke buɗe irin wannan gurin ba su ma buɗe ba yanzu, sai dai wajen dogon banki inda kwarorin nan suke fitowa. Shi ma ba lalle ne a samu ba.
Kai, ba dogon banki ba, in duniyan sama za ka je sai an samu mata sharwama.
To, shi kenan sai a je.
A'a, sweet, ba haka za a yi ba. Ita wannan yarinyar take zaune, ka bata kuɗin shawarma, ita ta je ta siyo min shawarma. Shi kuma Taska ya je ya siyo min ice cream ɗin.
Kin ga za a fi yin sauri ko? Ita ta je ta so shawarma din, in shi ya je so ice cream, ko ba ka ba? Kin ga za a dawo da wuri. Ke maza ki je ki samu mata shawarma.
Baba, karatu fa nake yi.
Ni dai ke nake so ki tashi ki je ki siyo min shawarma, shi kuma Taska ya siyo min ice cream.
Ke? Ni ce zan je in siyo miki shawarma?
Au, ba za ki je ba? To shikenan. In Taska, zo ka tura ni in je in samu babanku shawarma.
Shikenan baba, kawo zan siyo.
Gashi, ki je ki samu mata.
Taska, mu je ka kai ni.
A'a. Ki je ki samu a daidaita. Ki je ki hau ki tafi. Kada dai ku bari dai har in daina jin kwaɗayin shi ne, don in na daina ji ba zan ci ba.
Gaskiyanta saboda ko.
Haba baba, duk motocin gidan nan a ce sai na hau a daidaita sahu sannan zan je saƙonka?
Au, ba za ki hau a daidaita sahu ba? Taska, ni ka zo ka je ka tura ni in je in samu a daidaita sahu in je in samu mata.
A za ta je ai.
Kai haƙuri baba, zan je.
Da lafiya, a yi haƙuri.
Kai kuma gashi. Maza ka je ka samu ice cream ɗin.
To, na ce ita da wannan ta zo kenan.
Me ka je?
A'a, na ce tun da yarinyar ta fara tashin zuciya, ai mun shiga uku.
Kuma yau da ƙosai ne? Amma dai ba da shi za mu karya ba.
A iye samun guri ku turu daga cikin rama ba da wannan za ku karya ba, to wannan kaina na siyan mawa ba ku ba, don haka kowa ya ji da kanshi.
To ke in ban da ke zuli, mu da muka saba cin kwai da taliya, me ya kawo ƙosai a gurin karyawa?
Taliya da kwai. To yau ba taliya da kwai.
Wallahi babu komai a gidan nan, kuma ka san haka yayi dan kwambo.
To yanzu dai ina yan uwa suke? Ko da karo karo sai a haɗa tallafi, sai a je a sayo wani abin, sai kowa ya samu.
Wannan can zaka je ka neme su, ni ba matsala ta bace. Ruddo Hauwa, ka san ita ba mazauniya bace, ta ƙara gaba, kuma ka san wannan katon banzan gurgun ba zama zai ba, binta zai yi.
To shi yanzu kenan haka za a zauna?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ta ga acici na an faɗo. An bar abinci a gida saboda rashin zuciya, a zo gidan kanwa a tare a ci safar ranar dare. Wannan irin rashin zuciya ne, Malam Zaidu.
Ba zuciya.
Haba ya Ayuba, ka sa wato ainihin mimun. Ba mu da zuciya dai, mun zo mun tare a gidan kanwanmu muna ta mitin ta yaya za a yi mu sami kuɗin haramun.
A?
Ba abin da ya zaunar da mu ba kenan. Don haka dole a ji yunwa. Akwai ɗan wani ainihin wato ɗa'amin ne? Na ga wato ainihin ƙosai kike ci.
Ka bar gama gaya min za mu je mu anshi kuɗin haram, yanzu kana tambaya na babu kari ne?
Subhanallah.
Ni zan baka kari? In za ku haɗa ku tattara ka tafi gidanka, ka je ka nemi abin da za ka ci, ka je ka nemi abin da za ka ci, dan ni nan ban da abin da zan baka, Malam Zaidu. Dan Allah ka ƙyale ni. Dan Allah.
Haba zilaziya.
Me? Me ka faɗa? Zilaziya?
Eh, ya haƙuri. Zuli.
Aha, ina so ka rinka ganewa. Point of correction, Zuli.
Mana abinki Zuli. Ina 'yan iskan da kike tarawa nan ne? Ki lalibo mana ɗaya mana ya ɗan sanya za a sami abin da za a karya. Ba haka kuke yi ba ne?
To dukka 'yan iskan da nake tarawa babu wanda na kira yau bare ya bani. Su ma sun gaji da ku, don haka ku ma maza ne, ƙarfafa ne, ku fita ku je ku nemi na kanku. Haba dan Allah, abin yayi yawa, wannan wani irin rashin zuciya ne. In ba ku ci, in ba ku wurin kwanciya, kuma in ba, haba dan Allah dan Annabi ku bar ni.
Ai dama aikin raba akai. Ku ku ba mu abinci, mu kuma masu hankali mu yi tunani.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne Malam Zaidu?
Wannan gaskiya ne. Hakika haka zancen yake.
Wallahi ƙarya ne Malam Zaidu. Don haka ba ni da shi, ku tattara ina ku ina ku, kowa ya je ya nemi nashi. Kuna yayye na amma ba za ku dinga kawo wa in ci ba, sai dai ni in nema in ba ku. Ba zan bayar ba yayi dan kwambo.
To kai Malam Zaidu, yanzu fa ni yunwa nake ji.
Na'am. To.
Ba wani dan abinci gidanka ne?
Allahu akbar. Wato dan uwa ba za a rasa ba.
To in dai ko da hi, to gara a raka ka gida.
Tafaddal.
Allah ya tsare.
Amin.
Haba wannan irin bala'i ne, kosan ma kosan ba za a bar ni huta da shi ba.
Hai.
Yawwa. To ai mu shiga mana.
Ina? A kai dai ka shiga kawai, inda dan wani abu dai ka fito da shi kawai.
Ciki mana.
Ai ba na shiga ba, ka ce ina gaisuwa.
To masha Allah. To ba damuwa.
Eh. Kai da kasan tun da can ba hiri muke ba tun daɗewa.
Salamu alaikum. Nana. Ha. Ya na gan ku haka? Ina baban naku ya tafi?
Na tashi daga bacci ne wallahi na duba ban gan shi ba.
Ƙarya kake yi, bakin kuɗe da babanka Awala.
Umma ya ce kan mu faɗa.
Nana, gaya min gaskiya.
Ya tafi wajen wannan amaryar tashi wacce take kawo mana abinci.
Hey! Falfela kenan. Me kake kawo da kai? Au, Awala. Na fahimce ka yanzu ka haɗa kai da babanka kuna son ya koya maka mugun hali ku dinga zalunta ta. Awala kar ka manta duk wannan bala'in da na shiga. Saboda ku ne fa nake iya bakin ƙoƙari na. Wata ɗaya ɗaya wata tara da kwana tara a walin na riƙe ka. Amma yanzu kana neman ka juya min baya ko ka haɗa kai da babanka. Wahala za ka sha. In dai kai halin tsohonka a garin nan wahala za ka sha. Bari ka jin gaya maka. Nana, kun ci abinci kuwa?
A'a, tun jiya da kika ba mu abinci ba mu ƙara ci ba.
Wani irin rashin imani ne wani adama ƴaƴan da ka haifa a cikin ka ka sa su azumin dare? Kai! Adahama lalacewa ka haka ikai lalacewa.
Sai ka tashi ka je gidan Indo ta gama waina ka siyo. Gashi. Zan tafi gurin baban naku duk inda yake sai na nemo shi a garin nan. Saura kuma ka siyo wainar, ka yi muguntan naka, ka cinye ka hana ta. Ka siyo na 200 ka ajiye min 300 da ruwa na 50. 250 za ka ajiye. Yana dawo. Malaki in ya kawo wannan sai ku cikin ji zauna in ce dawo.
Kin san Allah Bili? Wallahi na zaci Sani yaro ne.
Kai? Kai kaga wannan kace mai yaro, mutumin da ya kai shekara 50 kace mai yaro, ko dan kaga yana saka wannan digilallen wandon nashi yayi da kafa duk gashi kamar na bari.
Gaskiya ne marasa mutunci. Ba ku da aiki munafukai daga ku bi hotel, ku bi offices kuna bin mazan mutane, to ku tashi ku fita. Nan wurin korafi bai karɓa, ku tashi ku fita.
Kin ga Bili, maza tashi mutum.
Ku zo office ɗin mijin mutum ku zo ku zauna ku turmisisi kamar gidanku. Na dawo kanka munafiki. Kai kuma baka da aiki sai tara 'yan tsaki. Wa'annan 'yan tsakin kake bi, wani irin abun kunya ne. Kalle su fa. Dama irin wa'annan ƙararrakin kace min saboda wa'annan 'yan tsakin? Ka ce min wallahi Zuli ina office aiki ya same ni, ashe duk ƙarya ne, su ne wannan kwanciyar office ɗin kenan? Annan kake kwana da 'yan matanka?
Wallahi Zuli tun da nake a duniya ba taɓa yi rashin mutunci irin wanda kika yi min.
Ai wallahi rashin mutunci na jariri ne, naka ne ƙato. A naka tunanin ni Zuli ba zan dawo ba, to na dawo sai kuma yaya? Ba yadda za ka Da Allah cire min hannu ne.
Kin ajiye wani abu ne? Ki hankali bindiga fa.
Ina ruwa na da bindiga, bindiga kai ta shafa ni bata shafe ni ba dan setin ka take.
Ke ba ki da asara.
Duk wayannan daga wurin ka suka fito. Kai Allah ya raba mu da irin ka.
Za ka ake zuwa neman shiri?
Alibai bari in gama soke wayannan 'yan kuɗaɗen in ya so sai mu ɗora daga inda ka tsaya. Sun samu wuri mu je.
Wake yanzu Zuli tsakani da Allah ba za ki gyaru ba.
Ah, ya za in canza Aliboy? Duk ranar da ka ga na canza to ka tabbata ni Zuli ba za ka ƙara gani na ba.
Sai mutum ya zo ya haɗo 'yan harkokinsa da 'yan tsakinsa kawai sai ki zo ki saki muzuru a gurin sai ki ga sun watse.
'Yan biyu 15 ɗin su ne yasa kake min ƙarya kullum kana kwana a ofis, yau ina ofis gobe ina ofis, to na gane ka, su ne 'yan tsakin da suke kai ka dare. Ka kalle ni, the whole Zuli, the whole Zuli, wallahi wallahi baka isa ka wulaƙanta na akan wa'annan 'yan tsakin ba.
Saboda ke F wannan ce shine kika bugo wannan lullubin wai a zuwan ke mata aure ce.
Kai Ali boy, idan ban bugo lullubin nan ba ta ya zan kori wa'annan 'yan tsakin? Ai dole sai na bugo lullubin nan yanzu ba gashi nan da na buɗe tsiya kowa ya kama gaban shi ba. Tuni na musu cikin out ba abin da za su zauna su yi maka. Kuma bari in gaya maka, duk ranar da zan ganka da mata na dinga kashe maka kasuwa kenan har ranar da zan yi aure.
Malam Zaidu, ina abincin? Naga ka fito jikinka yayi sanyi, ko notice aka kawo mani?
Yaya Ayuba.
Na'am.
Wato a ainihin an sami matsala.
To ta ƙare a kanka. Kawai.
Dama a kaina ta ƙare. Tunda ai a hannuna kaga takarda.
Haka ne.
Karanta ka gani. Badiya ce ta kuntuka min tsiya.
Ai rubutun ne duk gaba ɗaya tafiya tsutsa a kai. To ne dai na ga wani guri kamar an rubuta abinci. Shi ma kuma ina jin dan ina jin yunwa ne na ga kamar abincin aka rubuta. Ban da shi ban gane komai ba. La ba abin da na gane. Abincin nan dai shi na hanga kawai kamar abinci aka rubuta. Abinci.
Kaga wannan takardar da kake gani?
Na gani.
Wato Badiya ce ta kuntuka min tsiya. Shine har tana rubutawa. Ta kwashe komai. Ta nufi gidansu.
Takardar saki ce kenan. Ikon Allah, zamani ya riski malamai.
Kenan ku ba ku kuke sakin mata ba, mata ke sakin ku.
A'a, lala lala. Wato ba takardar saki ba ne. Saki maza har yanzu muke saki. Eh, amma kawai ita ta wato ainihin bi hanyar shaiɗan ne ta yi irin wannan abu.
To kenan yanzu babu wani abinci a gidan sai takardar sakin ka.
Haƙƙo. Wato ta kwashe komai ta yi tafiyarta. Wato ɗan abin da ta bar jallabiya ne guda shida da kuma rawani guda uku da ainihin wato aswaki guda biyar. Sannan abun ban takaici, akwai wani wato ainihin rawani mai suliki wanda abokina ya kawo min shi tun daga Bagadada. Wato bi ma'ana ta haɗa da shi ta tafi.
Kai dala gafara, rawani mai silikin me? Tunda babu abinci da yanzu na fahimci kawai da ɓeran masallaci nake magana.
A'a, lala lala. Wato da Malam Zaidu kake magana.
Ina fa Malam Zaidu, ai yanzu da zaizayayye nake magana. Kai dai dan samu mana wani dan abu nan da za mu koma samu wani abu a can gaba.
Allahu akbar. Wato sai dai na ci gaba da yi mana addu'a.
A'a, yi ma kanka addu'a. Ne tawa addu'a ta ishe ni, na yi gaba.
Dawo nan, dawo nan, ɗan rainin hankali. Da wani mai kai min juye?
Mai goruba ne.
Salon ka sa injina ya buga?
Hajiya ya cuce ki wallahi.
Malam, ina ruwanka?
Bari ki ga ingantaccen man da ake juye da shi. Tayar!
Muna gabatar muku da Ipcon Global Resources masu yin ingantattun mayukan juye domin ababen hawanku.
Wanne ne wannan?
Ipcon Oil kenan. Motoci irin naku hajiya shine Boxer Super Engine Oil 20W50. Ga masu adaidaita sahu kuwa shine TriStar Lubricare 4 Stroke. Akwai Ipcon Ultimate HD50 ga manyan motoci da injinan da ke amfani da diesel. Akwai Ipcon Boxer Super Oil rabin lita domin injinan ban ruwa da injin markaɗe da kuma ƙananan janaratoci domin manoman birni da na karkara.
Yaya, mu zuba ne?
Mu zuba.
Mu zuba.
Madalla da Ipcon Lubricant.
Ipcon Lubricant ana samun shi a dukkanin guraren da ake sayar da man juye a faɗin tarayyar ƙasar nan.
Masarautar Zazzau babban masarauta ce da ta bunƙasa da ilimi da arziki.
Ita ce masarautar tafi kowace masarauta a nahiyar Afirka.
Yawan tarin makarantun zamani da na addini.
A cikin makarantun da ke wannan gari akwai mashahuriyar makaranta ta Jami'ar Ahmadu Bello.
Wacce ta ƙyanƙyashe ɗaruruwan mashahuran mutane a Najeriya, kama daga shugaban ƙasa, gwamnoni da kuma manya-manyan attajirai.
Jami'ar Ahmadu Bello ta samar da katafaren hotel mai suna ABU Hotels.
Ga wanda yake son ya bacci ya hutu a natse har da munshari.
Ga duk wanda yake neman wajen fakewa don ƙarasa aikin ofis cikin natsuwa babu damuwa.
Ga bako wanda yake neman wuri mai kama da gidansa.
Ko kuma ɗan gari mai son guje ma hayaniya.
To sai ku nemi ABU Hotels da ke Kongo, katafaren hotel da ke ɗauke da manya-manyan ɗakuna.
Yana da fankataccen filin fakin mai ƙare gudun doki.
Da ɗakunan taro da sinima irin ta zamani.
Tare da manya-manyan gurin dafa abinci har guda uku. Sannan a dafa ci a kawo maka ci har gadon bacinka.
ABU Hotel tamfar gida ne ga masu iyali.
Yana samar da tsaro na awa 24.
Suna da babban ɗakin taro na Dr. Suleimanu Kumo mai cin mutane iya yawan da ka tara.
Suna da ɗakunan taro da ke bakin swimming domin shan iska yayin taro.
Sannan da manya-manyan ɗakuna na alfarma.
Sannan a hotel ɗin akwai gidan Igila, gida mai ɗumbin tarihi na musamman.
ABU Hotel tamkar gida ne ga dukkanin wanda ya bakunce shi. Da haka duk wanda ya ziyarci birnin Zazzau ya garzaya zuwa ABU Hotel domin samun hutu da natsuwa a ƙaramin farashi.
Yana kan tsohon titin zuwa Jos a birnin Zaria.
Azima.
Yaya Goma.
Wai ce kuwa?
Eh.
Ya na ganki haka ne? Dama ke ba kauri ba haka, naga kin rami, ga kin ƙara ramewa, ga kin yi baki haka. Me ke damun ki?
Ba dole ka gani haka ba, matar babanmu ce take so ta ƙulla min shairi.
Yanzu wannan mai sunan mazan Junaidu take ne ko Junaidiya, har ta samu ɗaurin gindin da za ta baje kolin ku a gidanku ta yi muku yadda take so.
To na nawa kuma, wai ka san yarinya nan sawa ta yi wai baba, wai ta rasa wanda za a aika siyo shawarma sai ni? Na ma ce mai gadin mu taska ya kai ni, yarinya nan ta zuga baba wai san ba za a kai ni ba.
Junaidiyar amaryar gidan naku?
Ita fa. Ni dai yanzu yaya Goma me abin yi dan Allah, saboda ina so in rama wannan wulakancin da yarinyar nan ta mun.
Kina so ki rama?
Eh.
To kwantar da hankalinki. Yanzu a hali ɗaya muke ni da ke. Yanzu me zan ɗan samu?
Yanzu babu kuɗi a hannu ma, amma muna hanya in na ga ATM zan tsaya ko da 10,000 ne in baka.
Yawwa ƙanwata, yanzu kin ga kin fitar da ni matsala. Me ta ce za ki siyo mata yanzu?
Shawarma.
Shawarma.
Eh.
To wallahi daga wannan shawarma ba sake cin wata shawarma ba, ki yi haƙuri daga ita amarya har baban naki, ki yi haƙuri.
Wallahi wallahi in dai da ni ne har baban kakkara ga mai.
To wallahi ba sake sha'awar shawarma ba.
Na gode miji. Ni kam yaya Goma, kana samun yaya a waya kuwa?
Ina za mu same shi? Shi da ya tafi Libya zai wuce Germany. Kin san kuma Libya suna da matsala ta network. Ba za ka kira su ba sai su kira ka. Mu ba za mu same shi ba, shi kuma yana fafutukai ya fice Germany. Kin ga ba zai kira mu ba. Bari mu je kawai.
Bismillah.
Dakata, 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 dakata. Kar ka sake ka koma, kar ka sake ka koma cikin gidan nan. Munafikin Allah ta'ala. Na dinga neman ka ban ganka ba, ashe nan ka taho. Ni na san nan zaka taho. Me a nan gurin?
Abinci ne.
Dama duk neman da nake maka ashe nan ka taho.
Wallahi shanye ni ta yi.
Adahama, kana son ka tona min asiri fa a garin nan fa a yi min dariya.
Bari ki ja hajiya, da kana kwanta bacci in dai mafarki sai in dinga ganin ta a idona. Idan ta yi magana babu inda nake zuwa, in ta zaunar da ni a gaban da nake zama. Ki taimaka min, shanye ni ta yi.
Kwantar da hankalinka. Ni ɗin nan Hauwa sai na ga bayan Falfela. Ko da yake ba sai na tsaya na ɓata kaina lokaci akan wannan ba, ni da nake da ɗan uwa na Sharani, kai ka sani Adahama. Idan na ga dama a yau na sa Sharani ya kawo da ita, sai ya kawo da ita, babu labarinta. Ita ɗin ba duk ta gama yawon ta zubar ɗanta, mai ta isa ta yi min. Falfela! Falfela! Ka yi asara wannan karmashasshiyar, me ka gani a cikin wannan?
Na ji kina cewa sai kin ga bayana. To ai ni barin gaya miki, da ranki da nashi da nawa duk a hannun Allah suke. Ba sha'arani ba, ko da muna ne zan gaya miki duk wasu matsafa da kike takama da su a duniya. Ƙarya ki ta sha ƙarya, na fi ƙarfin ki Allah.
Ke Farfela, ba ki da labarin ɗan uwana Sharani ne shine kike cika baki? To bari ki ji in gaya miki kaɗan daga cikin aikin ɗan uwana Sharani. Sharani idan ya ga dama yau sai ya mai da ke kaza, ya mai da ke agwagwa. Idan ya ga dama sai ya mai da ke jaɓa, ko ya mai da ke angulu, ko ya mai da ke biri. Gwaggwal na biri ma in gaya miki. Don haka ki bi a hankali, Hauwa ba kyau ba daɗi.
Hajiya, dan Allah ki haƙuri mu lallaba.
Ba na kai mutane shiru, duk ba kai ka jawo min ba.
Wallahi shanye ni ta yi.
Ni na shanye ka? Ka shanye kanka dai. Kai ka shanye kanka. Ni da nake taimakon ki ma, ai godiya ma ya kamata ki min. In ci da shi, in ci da iyalinki. Ai ya kamata ki gode min. Ke ma ya kamata ki zo ki russuna wuri na ki ci arziki.
Hajiya Farfela, ki yi haƙuri ki koma gida.
Eh?
Wa Hajiya Farfela?
Ba haka nake nufi ba, ina nufin ta ebe kayan.
Ka bari fa kada za mu je gida za ka faɗa. Ke kuma da kika ce wannan tsuguna a gaban ki, ni Hauwa kin taɓa jin na rusuna? Ƙarya kike yi wallahi, baki isa ba wallahi. Wani ne ya sa ki wa ƴar shishshigi?
Hajiya, dan Allah ki yi haƙuri.
Ba na rufe min baki, duk ba kai ka jawo min ba. Wannan karmashashshiyar, me ka gani a jikin wannan karmashashshiyar matar? Ka zo ka makale kake ta wani bimbini.
A haka a karmashan kuma mijinki yake biyo ni. Nake kuma ci da kai, ko ba haka ba dalin?
Wallahi ba a shiga rami ɗaya da ni. Ki yi a hankali Farfela. Ɗauki, ɗauki, ɗauki.
Ki ɗau abinci ki To, to, to.
Ta ɗabe, ɗauki da Allah. Ɗauki, ai ba mai da hannun kyauta ba, ai ba sa ta muka yi ba. Wa'ai shishigi.
Yunwa baya mata wasa. Allah shi yunwa shegiya ce.
Hajiya mu je dan Allah.
Allah
Ki ƙyale ta Hajiya, mu tafi.
Yunwa ba a yi mata wasa.
Ban kuloli na nan.
Kana rabu da ita da Allah. Ka rabu wani ne ya sa ki wa shishigi munafuka.
To mu je Hajiya.
Za ki ga da zan yi da ke, wallahi za ki gani.
Oh! Sai ka dawo, darling.
To Hajiya.
Au, Hajiya ka ƙara cewa?
A'a, na ce mu je, na ce sai na ce mu je.
Faɗa ka kuma yi Hajiya.
A'a, na ce mu je Hajiya, mu je.
Mu je, mu je, mu je, mu je, mu je gidan.
Na ce to mu je. Haka ne, mu je.
Mu je gida. Za ka gamu da ni.
Na ce to mu je.
An ƙi a rufe miki ƙofa.
Mu je.
Ai da zan baki labarin ɗan ƙashin gwiwa wanda uwar shi ta yi cikin sa akan gwiwa. Da ki sha dariya.
Gaskiya dai.
Wa alaikum salam.
Sannun ku baba.
Yawa, kin iso din ba?
Baba dan Allah ku yi haƙuri, wallahi wurin akwai layi ne shi yasa ban ƙara so da wuri ba.
Ai tun amma kin san cewa kwara ne suke yi, tunda dai kwara suke yi kuma sun iya, dole a musu layi.
Haka ko baba. Dan shawarmarsa akwai daɗi don a can na cinye manawa.
Hau, ajiye mana namu nan, ajiye.
To, an girma fa, ya kamata a san an girma. Ba wa tsaya ana ciye a hanya, wani ciye ana cin abinci a hanya ba. Kin riga kin wuce wannan. Kada ɗan samarin da kika ɗan tara su ma in ki neme su ki rasa, kya zauna mana a gida ki zama mana liability. Gaskiya ki daina ciye a hanya, babu kyau.
Gaskiyanta, domin irin wannan shi ya hana mu mai rubus kuɗa a ruwa.
Wace ce kuma mai buskuɗa ma tukun?
Mai rubus kuɗa da iya ciye-ciye, in ta fara shan rake sai ta sha dami uku. In muka je dandali a fannin funkaso takan cinye daro guda.
Gaskiya ku dai su mai bulkuɗa kuwa an ci jiki.
Mai rubus kuɗa.
To dai ba ma dai wannan ba ma dai kin ji tarihin mai buskuɗa ne ko buskula? Kin dai ji tarihin ta, kada dai ki yadda dai ke ma dai ki zama irin mai buskuɗa.
Babu damuwa, na gode da shawararki. Baba, ya kamata ku ci shawarman nan da zafinsa saboda in ya wuce kwata-kwata ba zai yi daɗi ba.
Me haka? Wace ka ci abinci? Ban gama magana da kai ba, ka ɗau abinci zaka ci. Gaskiya Adham baka kyauta min ba wallahi. Duk da dai matan nan asiri ta maka, abin ya tadda hali ne. Kwaɗayi ne kawai da san abin duniya.
Wallahi ba haka ba ne Hajiya, ba za ki gane ba ne Hajiya. Wallahi matan nan wallahi jifa na ta yi. Na fito jiya fara da dare, satar ina fitowa zan je fitsari. Ina gyautawa kin sani da fitsarin dare. Daidai wajen firinjin can kawai sai na jana Adahama, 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 ina juya daga farfela a tsaye a gurin. A daidai gurin a tsaye.
Aljana ce kenan.
Kiɗan Allah ya mutu shiru, wa yasa da ke?
Me ne kada Allah ya mana shiru da Allah? Ai gaskiya ta faɗa. Gaskiya ta faɗa, yarinya ma ta san me kake ciki. Wato kana son ka gaya min cewa kiranye take maka.
Kina ji ko Hajiya, shekaran jiya ba baki ji wani ihu na ba? Kina kwance daidai kanki, santa kanki muna kwance sai ga ta a daidai kanki.
Kai baba, ranar fa bacci kake.
Wai ke ina ruwanki ne? Wai yasa da ke ne?
Da ruwanta, da ruwanta. Bari ka ji in gaya maka.
A'a Hajiya, kina ji ko? To a wannan lokacin ma ta zo za ta taka kanki. Ni na shiga ba da ban na shiga ba da kanki za ta taka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni dan Adhama kurwata kur ka gaya mata wallahi na fi karfinta. Wai ni Adhama, ita matan nan baka gaya mata waye dan uwana shara ba ne? Wannan karmashashiyar matar.
Na gaya mata.
To dan haka ka gaya mata na fi karfinta ba kaina ba. Haba shi sa na tashi da mugun ciwon kai.
To a ci abincin?
Ka ci abinci a ina? Kai, ku ci abinci awwala, sa hannu.
Kai! Kar ka taɓa kazan nan, kar ka taɓa kazan nan.
Kar ka taɓa kazan nan.
La ilaha illallah. Adama, wani irin mugun hali ne, eh?
Me amfanin cokalin da aka kawo? Sai ka saka mutane hannu?
Kaza shine kan riƙe hannun yaro kake neman ka balla mai hannu saboda kaza. Ka ɗauko kaza da gidan gayya na ayya? Za ka jinga maka in ma asiri ne ta yayyafo kake tunanin yayyafo a cikin abincin nan, to asirin nan ba zai kama mu ba wallahi. Babu ma asiri a cikin abincin nan. A shawarma aka riga aka saka maka, kai kadai ka lashe kuma kai kadai asirin nan zai kama kuma a kanka yake.
Ah, to ba gashi nan ba. Kina ta faɗa kina ta ihu, gashi na je na nemo mana abincin da za mu ci.
Haramta mu abincin za ka yi har da wani ci abinci rana, to sai na ci.
Aje mu, aje mu.
Hey, ha, Adama, haba Adama, wani rashin imani ne wannan. Gaba ɗaya ka ɗauka ka tura a bakinka? Su yaran ba za ka ba su ba suna kallon ka?
Zan gugutsura musu. Zan gugutsura.
Kashi za ka gutsura musu?
A'a, a'a. Ita kin san na fi son fuka-fuki ko? Ungo fuka-fukin. Ungo ƙashin kai kuma.
Kashi za ka bashi?
Da tsoka a jiki ai. Da tsoka ki ai ba kya cin nama ko?
An dai ji kunya wallahi.
Ka dubi yayan banza inda suka yi bulbul abin su.
Eh wallahi madaki.
Alama an ci kuɗi kenan ba.
Madaki.
Eh?
Wannan fa jakar gwal ɗin ce fa a hannun Burema fa.
Na gaya maka in ba a isa ba gwalagwalan ne a ciki.
To yanzu me shawara madaki?
Ka san a shawara ta?
Eh.
Kawai mu shiga cikin gidan nan mai musu mugun duka, mu karɓo mu kullum mutanen mu tashi ta kawai mai nan.
Mu bi kenan.
Mu bi na mana.
Baka da hankali.
Ban gane wannan hankali ba.
Yanzu yaran nan ma dan tsamage ma fa a bursin idin ga fyaɗa ka da ƙasa bare su na Allah da wannan darjejen nan.
To ai wancan ma rashin sa'a aka yi.
Madaki. Ni shawara ta. Mu kirawo mutanen nan. Mu shiga da su, mutuwa yawa kakaci.
Mu je mu samu shawarar su.
Eh.
Alabashi ko mu zo mu shiga.
Kaga sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi.
Wannan Wannan gaskiya ne.
Madaki. Ka buga musu waya.
Ga madaki yana magana kuna ta dube-dube.
Ku yi gaggawa, muna nan ba inda za mu, ku taho. Ku shigo mu musu shiga burtu, mu musu ruku-ruku, mu karere su, mu musu mugun duka.
Madaki, ka tabbatar su ka gani ido da ido?
Ya dan gwambo, yanda muka gansu Allah ya nuna man annaba haka.
Sallallahu alaihi wasallam. Kawai.
A'a, kai dai ka bar bokanci da damfara in dai kana son ka ga annabi.
To in har wa'annan mutanen gaskiya suke faɗi, yaya dan kwamba ku je gurin. Ku kasa ku tsare don kun san Burema ba mutunci ne da shi ba, yanzu nan zai buga muku saba sai dai ku ji ana yi wallahi.
Madaki, ka tsaya ku tari ku tsaya duk inda suke. Kar ku yadda su saɓule muku, ga nan zuwa.
Mun kafa mun tsare babu inda za mu je, ku muke jira.
Shikenan.
Har ku ba mu kunya dan Allah ku toye su. Kuma mun kafa mun tsare ba inda za mu, muna nan.
Yawwa. To amma dama da kake cewa mu shiga mu bi nan.
Ai mutuwa yawa kaka ce.
Ina wannan katon gurgun nan da shi fa za a tafi. Mu tafi a je a ɗebi makamai. Muna zuwa mu far masa kawai. Mu je mu tashe shi a bacci.
Kaga mazaje.
Allah ya tsare yayi dan kwambo, Allah ya ba da sa'a.
Allah dai ya kiyaye dai.
Ke da gabara can munafuka nan in kuɗin ya zo sai ki bar gidan mijinki da sassafe ki zo da akan magana kuɗin nan.
Babban munafuka?
Hauwa.
Kin taho daga Lagos?
Gara ma ni Lagos na zo, shi kuma wancan fa ya taho da shakidaddiyar kafa.
Hani, wallahi ba ƙaramin murna nake ba saboda ga cewa yau kina jin ta. Wallahi yawa.
Wayo.
Yare? Menene?
Cikina!
Kai, kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, ha, kai, ha. Taska, taska, taska. Ke Azima, dan Allah, dan Allah, zo ki tura ni bai. Ke ya ji man, ya ji man, ki zo ki tura ni zuwa bai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum.
Yana ji ɗakin yana ko beraye sun fara mutuwa ne.
Ni ce ka zo ka tura ni zuwa bai.
Alhaji kashi kai wando?
Kai dan Allah, dan Annabi, na ce ka zo ka tura ni zuwa bai. Menene haka? Dan Allah ka zo ka tura ni zuwa bai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan kai, dan Allah ka zo ka tura ni mana, haba ya haba.
Alhaji kashi kake wando? Inna lillahi. Me ya faru?
Hello, yayin kuma. Albishirinka. Gida fa ya tsure. Wallahi ragirgen shiga bayi ake yi. Ina gaya maka ai ina ganin tunanina nake ma kamar ita ta fara kashi a wando. Shi ko baba tun yana kan kujera ya fara kai. Na ji daɗi wallahi, dole in ƙara maka wani abu fa. Turo min account ɗinka yanzu yanzu, turo min maka transfer. Aha, na gode, thank you, na gode sosai. Wa zan kira in ba labarin nan? Anti Tani za ta mun faɗa ta ce har da baban. Bari ta ji labari daga baya.
Allah ƙarya ne wallahi. Na rantse da girman Allah.
Na Bremen ne.
Ba wani burema a nan wuraren. Ba wani burema. Eh?
Kai, ina ka kawo mu ne nan? Ban faga Brema ba, ina Bremen yake ne?
Ni ba ruwana, ni ba ruwana.
Eh?
Ba ruwana.
Sai ya yi kun.
Eh, ranka daɗe, yan bori ne ranka daɗe, mun zo kiɗan bori ne nan makotanku.
Lele lele, don Allah ku yi haƙuri.
Kafa ka fasa mana jarka da Allah.
Wato mu masu aikin hanya ne, sassabe muke yi na ciyawa. Shine muka ji wato an yi rasuwa a wannan gida, muka zo mai muku gaisuwa.
Yo, haka ne. Yo.
Ya haƙurin mu.
Allah ji kan musulmi. Allah gafarta musulmi.
Allah ta ji
kan. Gafara.
Haka rasuwa take.
Wai wai wai.
Allah ya ba ku haƙuri.
Ya haƙuri, Allah gafarta masa.
Allah ji kan Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh, Allah ji kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kai don Allah, gidan gaisuwar ne za ku zo mutane da makamai?
Wallahi ranka na makundawa ne.
Eh. Me kuke jira da su?
Ya?
Ku ta bugun sa sun kasa tashi.
Wayo Allah.